Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Izaya na marubuciya Hafsat A. Garkuwa, wanda yake zuwa muku a tashar Tauraron Zamani TV. Tare da ni mai gabatar muku, Momin Dija. Ku danna mana subscribe, kana ku taɓa ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. A baya mun tsaya inda Fa'isha ta ɗago da kanta tsaye ta riƙe haɓa, da alamu dai duniyar tunani ta lula. Da ɗan ƙarfi ta ce, "Hamdiya." Nan Hamdiya ta dawo daga duniyar tunanin da ta lula ta ce, "Haba Fa'isha, wai ke jaka kike son zama ne irin wannan wanki kamar tashin duniya? Duk da 'ya mace aka sani da wanki, amma wannan wankin ai sun miki yawa. Ga hadari yanda ya haɗi, jiran umarnin Ubangiji kawai yake jira ya zubo. Haba Fa'isha." Murmushi Fa'isha ta yi ta ce, "Ƙawata kenan, to ya kike so na yi? Ke ma kin san tunda har ta saka ni wankin nan, in har na tsaya musu ko kuma ban yi ba za a samu matsala sosai. Don haka maganin kar a yi ma kar a soma. Ita kanta ta san wankin ya min yawa, amma ta saka ni. Kin ga ko bani da ta cewa. Amma gaskiya Fa'isha, duk da ummanki ne, wallahi ba ta da imani ko kaɗan. Ta ya za ta liƙa miki wannan wankin, wannan izaya har ina? Gaskiya kamar yadda kika ce kina da ja akan Umma, ni ma ina da shi. Anya kuwa mahaifiyarki ce? A ce duk yanda uwa take da ɗanta tana saka shi wannan aikin tare da azaba mai raɗaɗi. Akwai alamar tambaya a wajen wannan uwa gaskiya. Gaskiya ki tashi tsaye domin ki yi bincike da kyau ki gane inda matsalar take. Duk da mu a haka muka gan ku lokacin da ku ja ƙauro, ba za mu ce ba mahaifiyarki ba ne, amma gaskiya akwai lauje cikin naɗi. Ni ma dai haka na faɗa Hamdiya, na rasa me na mata da zafi, yadda take min ta yi yawa. Wannan ba na ɗa da mahaifi ba ne, wallahi akwai wani abu a ƙasa, amma ya zan yi, dole na ba abin a hankali. Cewar Fa'isha tana zubar da ƙwalla. Hamdiya ce ta ce, "Ki yi haƙuri ƙawata, akwai Allah. Ba zan gaji da baki haƙuri ba, don shine abin da zan da na san yadda zan yi na cire ki a wannan ƙangin da tuni na yi wallahi." Ta ƙarasa maganar tana share hawaye. Fa'isha ta ce, "Na gode sosai ƙawata, ki ci gaba da taya ni addu'a. Allah ya kawo min mafita." "Insha Allah, Allah zai kawo miki mafita." Nan suka ɗan taɓa hira, Hamdiya na cewa, "Ni kam ina wannan guy ɗin da muka haɗu da shi ne a hanyar Islamiyya? Ya zo ne? Wallahi ke kan ban ga idanunsa ba. Wallahi ke kan ban ga idanunsa ba, kila bai gane gidan ba. Dama ni ma da nake ka Allah ya kawo sa, domin kin san halin da ake ciki. Umma ta hana ni tsayawa da kowa, kin ga ko in har ya zo akwai matsala." "Wallahi ba wata matsala, yau in bata barki kin yi aure ba, ita za ta aure ki kenan?" Kafin Fa'isha ba ta amsa sai ji suka yi ana cewa, "Ubanki ne zai aure ta, shegiyar yarinya munafuka. Za ki tashi ban ki bar gidan nan ne ko sai na ci jakar ubanki, munafuka kawai." Umma ne da ke tsaye a sama tana hango su, ta ji kuma duk abin da suke cewa. Cikin fushi take magana jiki a sanyaye Hamdiya ta miƙe ta ce, "Fa'isha, sai an jima." Fa'isha bata samu damar ba ta amsa ba saboda ta tsorata sosai. Hamdiya ko tuni ta fece daga gidan tana Allah wadai da halin Umma. Hamdiya tana fita ta shiga gidan su, kasancewar maƙota suke da su Fa'isha. Da kuka ta shiga gidan, mom ɗinta da ke falo ta tare ta da cewa, "Subhanallahi, lafiya ɗiya? Lafiya diya?" Kasancewa haka suke kiranta. "Diya, me yake faruwa kike kuka haka?" Ta faɗa cikin tashin hankali. Kwantawa ta yi jikin mom ɗinta ta ce, "Wayyo mom, wallahi Fa'isha tana shan azaba a gidansu. Mom, anya ummansu ita ce ta haife ta kuwa? Wallahi azabar ta yi yawa. Mom, wai dama uwa za ta iya azabtar da ɗanta haka? Wallahi da ina da hanyar da zan bi na kuɓutar da Fa'isha da tuni na yi." Ta ƙarasa maganar tana ƙara fashewa da kuka. Mom ne cikin tashin hankali ta ce, "Me kuma ta ƙara yi wa Fa'isha?" Nan Hamdiya ta faɗa wa mom ɗinta abin da ta je ta tarar da Fa'isha tana yi da abin da Umma ta faɗa mata, ta ƙara da cewa, "Mom, wallahi Umma ba ta da imani, wannan mata da ƙyar za ta shiga aljanna." Mom ce ta nisa ta ce tana cewa, "Gaskiya abin da Hajiya Bara'atu sam."
Ba ta kyautawa, ba ta kuma adalci. Tabbas akwai lauje a cikin naɗi. Ƙila dai ba ɗiyarta ba ce, in kwa ɗiyarta ce to tabbas akwai wani babban ƙulli da mu ba mu san da shi ba. Amma tabbas ba banza ba, amma addu'a za mu ci gaba da yi wa Fa'isha. Allah ya kuɓutar da ita daga wannan izayar. Abin ya yi yawa. Dan suka ci gaba da tattauna matsalar. Umma ta ce, ke kuma baƙan munafuka, duk na ji abin da kuke cewa, wato har gidanku kika kwatanta masa, to wallahi in ya kuskura ya zo min gida zaki gane kuranki wallahi, shegiyar yarinya. Nan ta yi kwafa ta bar wajen. Fa'isha dai wanki take ta dirza haka har ruwa ya sauko, dole ta bar wankin ta dawo cikin gida. Tana shigowa ta gansu zaune suna kallo. Aziza ne ta ɗago kai ta kalle ta tace, ke kuma me ya dawo da ke da kike wanki? Ta tambaya tare da murguɗa baki. Cikin hasala Fa'isha ta ce, ban sani ba uwata, dan ubanki ba tambayar ki take ba, suka ji Umma ta faɗa cikin masifa. Nan jikin Fa'isha ya fara ɓari, cikin karkarwar baki ta ce, ruwa ne ya sako shine na dawo. In ya ɗauke sai na koma na ci gaba, ta faɗa kamar za ta yi kuka. Kutumar uban can, ni kike cewa ruwa ne ya sako? To dan ubanki ko me ya sako a ciki zaki je ki ƙarasa wankin. Ko ruwan wuta ake zaki shige ki je ki ci gaba da wankin ne ko yaya? Cewa Umma kamar za ta haɗiye ta. Fa'isha ta ce, Umma ruwa sosai ake, dan Allah ki bari in ya tsaya sai na je na yi. Ai da sauri Umma ta ɗauki wata sanda, haka ma Ƙadiri da Aziza da su Asma'u nan suka fara dukanta kamar ana aiko su. Kasancewar Yarbawa amma da mis, haka suka ta dukanta har suka fito waje. Nan jama'a suka fara leƙowa, kasancewar yawancin gidajen anguwar gidan sama ne. Magana ake masa amma babu wanda ya ƙyale ta. Dukanta suke ta ko'ina, duk sun faffasa mata jiki, tun tana kuka har ta kasa, har dai ta daina motsi. Da sauri wani maƙocinsu ya kira Baba ya sanar da shi. Baba cikin matuƙar kaɗuwa yake maimaita abin da mutumin ya sanar da shi. Ai ba shiri ya taho gida a wannan ruwan. Sai da suka ga tana suma sannan suka bar dukanta suka koma gida, kowa yana huci kamar kumurci. Gaba ɗaya 'yan unguwar sun tsorata ganin bata motsi. Kowa tsoro yake kar ya je mutuwa ta yi a ɗaura masa sharri, dan sun san matar ba mutunci ne da ita ba, tsaf za ta ƙala wa mutum sharri. Dukan da ruwa ya mata ne ya sa ta farfaɗo da kanta. A hankali ta fara jan jiki har ta shiga gidan. Mutane sun tausaya mata sosai, ji suke kamar su kira ta ta dawo gidansu da zama. Dan yarinyar tana ba su tausayi matuƙa. Su rasa wannan wace uwa ce a gare ta da ba ta ƙaunarta daidai da ƙiftawar agogo. Haka ta ja ta shigo falo, gaba ɗaya sun canza kaya suna zaune suna ta shewa. Umma ne ta ganta nan ta miƙe a fusace ta ce, dan ubanki me ya shigo da ke? Maza ki koma can waje, ke da ki shigo gidan nan har sai ruwan da kike gudu kar ya taɓa ki ya tsaya sannan ki shigo min. In kuwa kika kuskura kika shiga ɗaya daga cikin gidan anguwan nan don ki samu mafaka, dukan da muka miki yanzu nafila ne akan wanda za mu miki nan gaba. Cikin kuka ta ce, Umma don girman Allah ki yi haƙuri. Ruwan nan in ya ƙara duka na zai haifar min da abubuwa da dama. Za ki ɓace ki bar min nan ne ko sai na ci ƙundin ubanki? Ta faɗa da yaren su na Yarabanci cikin masifa. Ai da sauri ta ja ta koma a bakin ƙofa ta rakuɓe. Gaba ɗaya anguwar shiru kamar ba kowa. Duk sun koma saboda sun ga ta shiga gida. Sun ɗauka shi kenan shiri ya ƙare, ba san akwai wani ba. Haka ta rakuɓe a wajen, ruwa na dukanta tana kuka. Har Baba ya zo ya same ta a wajen. Cikin tashin hankali ya isa gare ta ya kama ta ya ce, Fa'isha me kike a tsaye a cikin ruwan nan? Me aka miki? Kuka ne ya kuɓuce mata nan ta faɗa jikinsa ta saki kuka. Nan ta nisa ta ce, ba komai baba. Nan tana tsoron kar ta faɗa masa Umma ta ƙara mata wani dukan. Hannunta ya kama suka shiga gidan ransa a ɓace. Suna shiga suka samu sun kunna waƙar ta Yarbawa amma kamar cool music ne. Sai tiƙar rawa suke tsaba asara.
Umma tana ganin su ta yi kicin kicin ta haɗa rai. Baba cikin ɓacin rai ya ce, Hajiya, meye Fa'isha ta yi miki da zafi haka kika masa irin wannan hukuncin? Cikin sanyin murya yake magana, abin ya bawa Fa'isha mamaki sosai. Dan yanda ya taho ɗin nan bata zata zai mata da sanyi haka ba. Duk da sun saba sai ya taho da zafinsa, yana zuwa sai ya yi sanyi a gabanta. Umma murmushi ta yi, nan ta zayyane masa komai, babu abin da ta rage ko ta ƙara. Nan baba ya ce, ke kuwa Fa'isha, me yasa ta saka ki aiki kika ƙiya? Kar ki ƙara haka, kin ji? Daga haka ya haura sama ɗakinsa, yana shiga ya saki wani irin kuka na baƙin ciki. Ya rasa me yake damunsa, in har ya je gaban Bara'atu sai ya ji ta yi masa kwarjini sosai. Nan ya ɗauro alwala ya fara nafila yana neman mafita. Fa'isha kuwa ɗaki ta zo shigewa, jikinta duk ya yi tsami sosai. Umma ne ta daka mata wani tsawa ta ce, ke uban wa kika ajiye da zai ƙarasa miki wannan wankin? Za ki juya ki je ki ci gaban min da wanki ne ko sai na ƙara miki lilis? Cikin zubar da ƙwalla ta juya a tsorace tana ayyana rashin imani na ummanta. Su Aziza kwa dariya suka sheƙa, haka ta je tana kuka, ga ruwa na dukanta, ga ciwon da jikinta yake zuba mata. Haka ta ƙarasa wankin sai da ta kai ƙarfe 11 na dare, duk da ta san ba wai sun fita ba ne, amma sam ba za ta iya ba, wankin ya fi ƙarfinta. A lokacin da ta shigo duk ba sa falon, gidan ya yi tsit, alamun duk sun yi bacci. Ko ta kan abinci bata bi ba, duk da tana jin yunwa, amma gajiyar da ta yi ya hana ta sauraron abinci. Tara ta shiga ta haɗa ruwa mai matuƙar zafi ta gasa jikinta, sannan ta fito kaya ta sa masu matuƙar nauyi, ta haɗiyi maganin mura da zazzaɓi, don tuni zazzaɓi ya rufe ta. Nan ta haye gado tana rufa da blanket, amma duk da haka rawar ɗari take, haka bacci ɓarawo ya sace ta. Washe gari haka ta tashi jikinta duk ciwo, ga hannunta yanda ya yi suntun saboda wankin da ta yi. Sai dai zazzaɓi ba kamar dare ba. Ruwan zafi ta ƙara haɗawa tana kuka ga zafi, ta ƙara gasa jikinta, sannan ta yi wanka tare da wankan tsarki ta fito. Sallah ta yi tana kuka tana roƙon Allah da ya kawo mata agajin gaggawa, dan in ba haka ba wata rana za a iya samun gawarta. Wata zuciya ce ta bata shawara akan ta gudu, wata zuciya kuwa ta ce in kika gudu ma ina za ki je? Kar ki je ki gudu ki faɗa hannun da ba na gari ba. Gara ki zauna a wajen Umma, in ma kashe ki za ta yi, gara ta kashe ki akan ki shiga yawon duniya. Haka ta yi ta sake-sake, amma sam bata samu wata mafita ba. Mafitar ɗaya ce, shine ta gudu kawai, kuma ita ta ɗauka nan ta fara tunanin hanyar da za ta bi ta kuɓuta, amma sam ta rasa. Ganin hakan ba zai kai ta ba ne ta tashi ta fara aikin gidan kamar yadda ta saba. Bayan ta gama ne ta shirya, don tuni su Aziza sun tafi. Haka ta ƙarasa makaranta cikin rashin kuzari, don sam bata jin ƙarfin jikinta. Ko ina na jikinta ciwo suke mata, ga yunwa da take a zazzalarta. Tana isa daga yanayinta da Hamdiya ta gani ta san ba lafiya ba. Bayan sun biya karatu suka dawo, nan Hamdiya ta ce, akwai wani abun da ke damun ki ko? Fa'isha kamar jira take ta fashe da wani irin kuka, har mutanen da ke kusan suka fara tambayar ko lafiya. Da sauri ta toshe bakinta ta ce lafiya ƙalau. Tashi suka yi suka fita, nan Fa'isha ta rungumi Hamdiya ta saki wani irin kuka. Hamdiya ma rungumar ta yi tana sakin kuka. Sai da suka yi kuka mai isar sannan Fa'isha ta ce, wallahi Hamdiya guduwa zan yi. Ba zan zauna ina ji ina gani a yi ajali na ba. Gara na shiga duniya wallahi. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a labarinmu na gaba. Na gaba. Na gaba.